لا مثيل لعزمهم، هم سادة الدنيا هدى وفعالا، ومواقف مثل الجبال قد انجلت، وشمائل منهم زكت أفضالا. الراكعون الساجدون الزاهدون المكثرون صلاحهم أعمالا، هم قدوة بهداهم فلنقتدي، وبنهجهم نستشرف الأجيال.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ai uwa masu kallon wannan tasha mai albarka, tashar mu na Africa TV 3, muna yi ma Allah subhanahu ta'ala godiya da ya sake haɗa mu a cikin wannan shiri wanda ke bayani akan tarihin wa'annan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yau muna da ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai suna Sa'id bin Amir. Sa'id bin Amir ya kasance yana ɗaya daga cikin wa'anda suka halarci garin Makka kafin ya musulunta. Ya halarci wani kisan gilla da sahabbai Qurayshawa Makka suka yi ma wani sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ake kira Khubayb bin Adi. Wannan sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance Qurayshawan Makka sun ha'ince shi ko sun yaudare shi har suka kamo shi, sai suka sanya ranar da za a je a yi mai kisa. Suka taru lokacin Sa'id bin Amir bai musulunta ba, to shi ma yana ɗaya daga cikin wanda suka halarci wannan kisan da za a yi ma wannan sahabi. To bayan sun gama kashe wannan sahabin, wanda kisan da aka yi ma wannan sahabin kisan yana da tsayi, amma bayan an gama sun ka gama wannan aiki nasu na aika aika na wannan kisa da suka yi ma wannan sahabi na Khubayb bin Adi, shi Sa'id bin Amir ko da yaushe idan yana zaune sai yana rinka ga kamar hotunan wannan abin da aka yi ma wannan sahabin, baya jin daɗi, yana ita wannan tunani wani irin zuciya ne ga wannan mutanen har suka yi wannan abun. Sannan kuma yana tunani wani irin zuciya ne ga wannan mutanen sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda za a azabtar da shi irin wanga nau'uka na azaba, kuma duk da haka ba zai bar wannan addinin da ya shiga ba. A ƙarshe dai har sai da ya ji a zuciyan shi ya natsu da wannan musuluncin da wannan sahabin da ya zamanto aka kashe Khubayb bin Adi ya shiga ciki. Daga nan ya shiga cikin musulunci, ya bayyana musuluncinsa, ya fara nau'uka na ibadar da ake. Bayan haka sai ya yi hijira, ya je wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam garin Madina. To da ya je garin Madina ya zamanto ya zauna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya koyi abubuwa da yawa na addinin musulunci, ya rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kuma halarci mafi yawancin yaƙuƙa da aka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka yi da su da kafirai. Saboda haka bayan rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kuma rayu da khilafa na Abubakar Siddiq, ya kuma rayu bayan Abubakar Siddiq ya rayu da khalifa Umar bin Al-Khattab. Abubakar Siddiq da Umar bin Khattab sun kasance suna ganin girmansa, suna girmama Sa'id bin Amir, kuma suna jin maganar shi, nasihun da yake gabatar musu da sauransu suna ɗauka. A ran nan sai ya shigo a lokacin khilafa Umar bin Khattab, ya zo samu Umar bin Khattab, ya yi ma Umar bin Khattab nasihu dangane da wannan khilafa. Umar bin Khattab ya ɗauki nasihun nashi sai kuma ya hita. Bayan haka Umar bin Khattab sai ya yi shawara cewa ina ma da a ce wannan mutumin Sa'id bin Amir na sanya shi gwamna a wani gari wanda suna wannan gari Hims. A lokacin Umar bin Khattab sai ya yi tunani yake bari ya kira shi wannan sahabin Sa'id bin Amir ya sanya shi gwamnan wata jihar da ake kira Hims. Lokacin Umar bin Khattab sai ya kira shi, Umar ya ce mishi ina so na sanya ka gwamna a garin kaza. Sai Sa'id bin Amir ya nuna rashin ridansa, amma a ƙarshe Umar ya sa har ya ɗauki wannan nauyin da Umar zai ɗora mai, domin ya san nauyin wannan amanar da za a bashi. Ka je ka zamanto gwamna wani jiha da za ka kula komai na wannan mutanen bayan Allah da talaka da ke garin ya zamanto ƙarƙashin wuyanka. A lokacin ya je a wannan garin ya zamanto gwamna. A wata rana kawai sai aka samu wata tawaga suka zo daga wannan garin ƙauyen, suka zo ziyara a garin Madina.
A lokacin Umar sai ya ce musu, a ina son ku rubuta mani sunayen talakawan da ke garinku na Hims, domin ina son na tura musu saƙo na taimako. Saboda haka da suka rubuta sunaye suka ba Umar, sai suka rubuta sunan Sa'id bin Amir daga cikin sunayen talakan da ke garin. Gwamna ko mu ce kusan prefe na gari, amma a ce wai da aka nemi taimako sai aka sunan shi yana daga cikin masu neman taimako, ba wai don saboda kwaɗayi ba, bal don saboda talakawan sun san shi ma talaka ne irinsu. Saboda haka sahabbai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun koyi darussa da yawa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na rashin mai da wannan duniya abin da za a gudu bayan shi ana nema. Umar bin Khattab sai ya tura da dinari 1000 yake a kaimar. A lokacin da wannan kuɗin ya zo masa, kawai sai ya hara haula yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da matar ta ji haka sai ta zo take, lafiya Sa'id, me ya faru ne? Sai ce ai wata babban musiba ya afku. Take wani irin musiba? Shin an kashe Umar bin Khattab ne? Sai ce ai yafi haka girma. Yace take me wannan matsala? Sai ce duniya ce ta shigo a wannan a gidana tana son ta bata mana lahira, sannan kuma fitina ta shigo a wannan gida. Ita mata ba ta san meye matsala ba, sai take a to ya kamata mu fidda wannan, mun iya ƙoƙari don saboda rabuwa da wannan fitina. Sannan ya ga ta labarin cewa ai ga abin da aka yi. Saboda haka sai a ƙarshe suka sanya wa'annan kuɗaɗen cikin wasu jakunkuna, sai aka rarraba, ya rarraba ma talakawa. Bai ci komai a wannan kuɗin ba, ya ga cewa akwai wanda suka fi shi buƙata. Saboda haka wataran Umar bin Khattab yana rinka jewaya, yana zuwa irin ƙauyuka, yana diba abubuwan da ke faruwa a garuruwa. Sai ya zo a wannan gari na Hims. Da ya zo a wannan garin, sai mutanen garin sai suka yana tambayan su, to meye dangane da wanda ke muku, wanda ke jagoran ku, Sa'id bin Amir? Sai suka ce a to gaskiya mu muna da korafi guda uku dangane da shi. Sai Umar bin Khattab ya ce to ba matsala, bari mu kira shi ya zamanto ga ku gashi, ku faɗi matsalar ku mu ji amsa daga bakin shi. Umar bin Khattab ya roki Allah, ya Allah, kar ka sanya wannan abubuwan da suke faɗi ya zamanto abin kunya a gare mu dangane da wannan abubuwan da suke faɗi. Suka tambayi Sa'id bin Amir. Umar bin Khattab ya tambayi mutanen ne ya ce me korafin da kuke da shi dangane da wannan? Sai suka ce abu na farko, baya zauwa da wuri fada majalisa na gwamna, sai bayan rana ya fito da jimawa yake fitowa. Umar bin Khattab ya ce to kai me dalilin ka ne yin haka? Sai yake ma Umar bin Khattab, wallahi wannan abin da ke hana ni fitowa da wuri abu ne tsakanina da Allah wanda ba na son faɗin shi, amma tunda horofi ne suka kawo suna son su ji dalilin haka, abin da ke sa ba na fitowa da wuri shine da safe sai na yi ma iyali na abin kari, na dafa musu abinci da yara, sai sun ci abinci sun karya sun ƙoshi, domin ba ni da mai yi min aiki. Bayan haka sai na fito majalisa. Umar yake na farko kenan. To na biyu ya ce me kuke da shi? Suka ce a ai akwai ranar da baya fitowa a wata, duk wata yana yini ɗaya da baya fitowa a wannan lokacin. Umar bin Khattab ya tambaye shi me dalilin haka, yake musu shi ma wannan baya son wannan zancen, amma tunda sun tambaya ya ce abin da ya sa haka, baya da wata riga in ba rigan da yake saye da ita kacal, riga guda ɗaya, to baya wanke wannan riga a cikin wata sai kwana ɗaya ga kowane wata. To duk ranar da ya wanke wannan rigan, to ranar nan baya fitowa fada, iyaka zai fito ya sallah ya koma da sauransu, baya fitowa fada ya zamna. To a wannan lokacin Umar bin Khattab sai ya ƙara tambaye su to meye na uku? Sai suka ce ai da dare komai uzurin da kake da shi in dai ka zo a wurin shi da dare baya fitowa fada, shi da an yi sallar isha'i to shikenan baya fitowa da dare fada tare da mutane. Umar bin Khattab ya tambaye shi dalili, ya ce to dalilin da yasa haka, kun da cewa bai so haɗa musu dalilin ba, sai ke dalilin shine na sanya ini don mu tattauna da su bayan Allah da matsalolin suka shafi wannan jiha, dare kuma na sanya shi don na tattauna da Ubangiji na da kai matsaloli da kuma gyara mana abubuwan da muke fata a wannan garin. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya gyara mana abubuwan da muke roƙo ya gyara mana a cikin wannan ƙauyen. Bi ma'ana dare ya ce ya sanya shi na Allah, su kuma wannan yini zai zamna tare da su. Sannan suka ce mar akwai abu guda kuma da yake a fada, wata ran ana zaune da shi kawai sai kaga ya faɗi, ya yi farfaɗiya kamar wanda wani abu ya same shi, kamar wanda ya suma, sannan kuma hankalinsa ya dawo. Umar bin Khattab ya tambaye shi ya ce haka ne abin da ya ce yanke haka, duk lokacin da na tuna lokacin da kafin na musulunta da Kahirran Makka suka kashe wani sahabin da aka kira Khubayb. To lokacin da duk na tuna wannan abin sai na ji kamar wani yanayi, na shiga cikin wani yanayi kamar na suma, sannan na farka. Da ya ji haka, Umar bin Khattab ya gode ma Allah subhanahu wataala akan cewa dukkan korafin da suke yi masa ba wani korafi ne wanda ya zama to tsayayye ba. Saboda haka Umar bin Khattab da ya ji kuma tarihin cewa yana cikin talakawa, kuma har yanzu wanga korufa da aka kawo ma zan cewa bai da wani wanda ke mara aiki, sannan kuma bai da wasu riguna, sannan kuma ya zamanto mutum ne mai tawazu'i, Umar bin Khattab ya ƙara fidda wasu dinari 1000 bashi. Da ya bashi wannan dinarin, iyalinsa sai ta ce, a to yanzu tunda mun samu wannan, ya kamata mu ɗauki mai mana aiki, mu ɗauki mai mana hidima, mu ɗauki mai mana kaza. Sai ce mara, to shin ba kya son wai wannan kuɗin da muka samu mu sanya su wani wuri wanda mun sanya su wannan wurin za mu fi kowa buƙatuwa gare shi a radda muke buƙatar shi? Take haƙuri, muna son haka. Sai ce to ki bari mu raba mu bayan Allah. Haka kuma suka raba wannan kuɗi ma wasu talakawa na gari, bai ba kan shi ba. Saboda haka a taƙaice wannan shine tarihi na wannan sahabi na tawadu'i da kuma maida wannan duniya ba abin komai ba, abin nema ana hada ana yaƙi dalilin duniya. Da suka koyi darussa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa wannan duniya ba abu ne wanda ya kamata a rinka neman sa, da kuma cewa Allah subhanahu wataala shi kaɗai ya kamata mutum ya zamanto ya samu raidarsa. Saboda haka wannan sahabi Sa'id ibn Amir, wannan shine kaɗan daga cikin tarihin shi mai tsayi. Wannan muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara mana fahimta kuma ya sanya mu daga cikin wa'anda za su yi koyi da irin wa'annan kissoshi da irin wa'annan labarai na sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wurin mayar da komai nasu ga Allah subhanahu wataala da wurin mayar da komai zuwa neman lahira ba duniya ba. Muna roƙon Allah subhanahu wataala abubuwan da muka faɗa cikin wannan darasi ya ba mu ikon yin aiki da shi, kuma ya ba mu ladan shi da mu da ku baki ɗaya. Kurakuran da muka yi a ciki, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana da mu da ku baki ɗaya. Insha Allah zai za mu haɗu a cikin wani darasi daga cikin kissoshi na sahabbai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Zanen za mu dakata sai wani darasi insha Allah. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
جيل الصحابة لا مثيل لعزمهم، هم سادة الدنيا هدى وفعالا، ومواقف مثل الجبال قد انجلت، وشمائل منهم زكت أفضالا. الراكعون الساجدون الزاهدون المكثرون صلاحهم أعمالا، هم قدوة بهداهم فلنقتدي، وبنهجهم نستشرف الأجيال.